Masu kallon mu, yau a cikin shirin ku na Akushi da Rufi, abubuwan da za mu kawo muku su ne miyar zogale da kuma watermelon drink. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar zogale: ana buƙatar busasshen zogale, manja, man gyaɗa, sinadarin ɗanɗano, daddawa, kayan ƙamshi, nama, kifi, attaruhu, albasa, tattasai da kuma ɗanyar gyaɗa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi lemon kankana: ana buƙatar kankana, raisins, yogurt, madarar ruwa, madarar gari, condensed milk da kuma sukari. Shi wannan watermelon drink ɗin wato lemo ne na kankana kenan.
Kankana.
Na san dai akwai, zaki ga lemon da za a ce za a yanka kankana a fere ta a markaɗa a sha haka ko a tace.
Haka. Haka.
Irin shi za mu yi yau ko kuma dai wani ɗan mai ɗan dabaru ne?
Eh, wannan za mu iya cewa an ɗan samu sauyi daban saboda haɗe-haɗen da yake tafe da shi wannan lemo na kankana.
Eh, masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda girke-girken namu na yau za su kasance. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Sunana Fatima Rabiu Gwadabe, mai gabatar muku da shirin Akushi da Rufi, wanda yake kawo muku nau'ikan girke-girke kala daban-daban. Kuma a tarihi don gabatar muku da shirin, ina farin cikin gabatar muku da baƙonmu ta wannan lokaci, Malama Fatima Abdulkadir Kurawa, ma'aikaciya a gidan rediyo na Premier, mai gabatar da shirin Nishaɗin Zuciya, shirye-shiryen kai tsaye da dai sauransu. Malama Fatima, assalamu alaikum.
To Malama Fatima, barka da wannan lokaci.
To barkanmu dai masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa, yanzu za mu fara muku da miyar zogale, kuma ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga su nama, ga kuma shi kacokan, wanda kusan in babu shi ma babu miyar gaba ɗaya, wato shi kansa zogale.
Babu miyar gaba ɗaya. Zogale.
Kuma kin ga abin da yake burge ni da irin waɗannan girke-girke, kin ga shi in muka ɗauki kamar amfanin zogale ga lafiya, yana taimakawa masu fama da ciwon diabetes, yana kuma kin ga taimakawa gurin irin rage haɗarin kamuwa da ciwon zuciya, yawa shuga da dai sauransu.
Haka. Wato masu ciwon shuga su ma suna Haka.
So kin ga yau kusan abinci ne da zan ce gaskiya masu kallon mu idan da a ce su ma za su ɗanɗana za su ce to gaskiya kunnen su yau zai motsa.
Za su ba mu labari.
Yanzu Malama Fatima, me zan fara baki da za a fara haɗa ita wannan miya ta zogale?
To abu na farko da muke buƙata shine manja.
To gashi, bari na baki sai na kunna miki gas ɗin.
Za mu fara da shi.
To, bismillah.
To, za mu fara zuba manja. Sai a miƙo min man gyaɗa.
Bismillah.
To, bari mu yi haka.
Dole idan za ka yi manja da man gyaɗa za ka haɗa ko kuma za ka iya yi da mai ɗaya ɗaya daga ciki?
Eh, mu ɗan ƙara kaɗan. Eh, ana iya buƙatar ka yi guda ɗaya ko kuma ka haɗa. Ya danganta da yadda mutum yake so.
Eh,
Za ki ga wasu ba sa son su ci man gyaɗa zalla.
man gyaɗa, eh,
To sai shi kuma manjan aka yi da shi shi kaɗai, wasu ba sa so su ji ɗanɗanonsa a baki shi kaɗai.
eh,
Kin san wani yana da gafi, ba duka manja ne mai kyau ba.
eh, tabbas.
So za ka iya haɗawa duka biyun sai a soya.
Eh.
Sai ki bani albasa saboda ana buƙatar ta da yawa.
Dama ai ni ina faɗa cewa fa albasa ba ta yawa a girki, sai dai ma ta ƙara gyara shi.
Ba ta yawa. To ai ƙara masa daɗi ma take yi da ƙamshi sosai.
Tabbas.
Sai ki ɗan miƙo min kayan miya.
To da wanne zan fara baki, attaruhu ko tattasai?
Eh, sai ki bani tattasai, kin san ya fi gafi shi. Yawwa. Za mu zuba ɗan madaidaici saboda kin san wasu ba sa son yaji.
Eh, eh,
Amma ya danganta, uwar gida za ta iya zuba ainihin tattasanta da yawa idan har ta san mai gida ba zai samu damuwa ba.
eh. Kuma dama kin ga ai attaruhu ya fi yaji ma akan tattasai.
Ya fi yaji. Sai ki ɗan bani attaruhun, Sai a ɗan bani gishiri.
Ga su tare da su ɗanɗano da su kayan ƙamshi duka.
Da kayan sinadaran ɗanɗano. To gishiri ma kin ga ba zai wuce ɗan kaɗan za a zuba saboda ragowar sinadaran ɗanɗano.
Eh.
Bari mu ɗan saka tafarnuwa kaɗan saboda kin san wasu ma ba sa son ta.
Tafarnuwa.
Ba sa so su ji ɗanɗanonta kwata-kwata.
Eh.
To za mu iya saka 'yar kaɗan sai mu taho
Ga daddawa kuma ita ma.
mu zuba daddawa. Ita ma kin san ba kowa ne yake son ta ba.
Eh.
Mu zuba masoro.
Amma kuma dama ai miyar gargajiya irin wannan ai in ba daddawa bata cika sunanta ba gaskiya.
Eh, duk da haka amma mutanen mu za ki ga ai wani baya son daddawa kwata-kwata.
Wani baya so gaskiya, yana iya yi babu ita.
Sinadarin ɗanɗano shine tushe.
Eh.
To sai a ajiye.
Masha Allah.
To yanzu za mu iya saka gyaɗa sai mu tsayar da ruwa. Kin san gyaɗa ita ce tushen miyar zogale.
Gaskiya.
Kusan ita take ba shi duk wani kauri. Sai kana yi kana ɗan wannan saboda duk dunƙulewa da take yi.
Eh. Ni fa inda nake jiya ko a nan gaskiya kusan komai zan ce ya fara haɗuwa.
Ya fara haɗuwa. To yanzu za ki miƙo min kifi
Ƙanshin su albasa da su abin nan duka.
saboda kin san shi ba buƙata ake wai a gan shi kamar yadda aka gyara shi nan, ba wai lallai lallai a ce sai an ji shi a baki ba.
Eh. Eh.
Shi amfanin zuba kifin ɗanɗano.
Ɗanɗano. Eh.
Tunda muna da nama. A juye shi gaba ɗaya ko?
Eh. A juye shi gaba ɗaya kawai.
Saboda a ji ko da a ce duk ya narke, to kar uwar gida ta damu.
Eh, ba damuwa ba ne ba.
Eh, dama ɗanɗanon nan ake so ya ba ita miyar ta zogale.
Eh. Eh.
Ba wai lallai lallai sai kana tsinto shi kana ci ba.
Masha Allah.
Yanzu sai a bani ruwa.
Ga ruwan ɗumi dama ina da shi kusa.
To masha Allah.
Ga kuma naman mu shi ma da ruwan nama da aka dafa shi.
To da shi aka bani ma. Shi ma za mu ƙara samun. Duk da cewa ko ba mu saka ruwan nama ba, naman zai shiga ciki, ai za su haɗe gaba ɗaya.
Zai shiga tabbas.
To za mu ɗan rufe kafin an jima tun da dama naman mu ya ɗan To idan aka ɗan bashi ɗan lokaci sai mu zuba nama, sai a ƙara ba su lokaci.
Eh, mun riga mun dafa shi. Masha Allah.
Yanzu za mu ɗan bismillah, ina za mu ajiye.
Eh.
To yanzu za ki ba mu nama mu ɗan saka, zuwa wani lokaci za ki ga ya ɗan yi kauri saboda gyaɗa.
Eh. Ai Fatima kawai ki juye shi shi ma ɗin.
A juye shi shi ma.
Mm.
To lallai miyar kina ba ta kulawa sosai.
A'a to ai gara a yi ta yanda ya kamata gaskiya.
Kin san miyar zogale tana son kulawa.
Ah, Malama Fatima, yanzu a wane hali miyan mu take ciki?
Yanzu dai na san duk yanda aka yi miya ta riga ta yi laushi.
Eh, musamman gyaɗan mu dama.
Ya kamata mu duba ta.
Eh.
Kin ji ko? Za ki iya jiyo min ƙamshin?
Ai kin san tun kafin ma ki buɗe, shiyasa ai nake ce miki ki duba mana mu ga a wane hali take ciki.
Wow, ga man mu har ya kwanta.
Eh.
Kin ga bata kama ba, bata yi komai ba.
Masha Allah.
Kuma ta yi kauri. Za ki iya hangowa.
Eh. Eh.
Yanzu za mu ɗanɗana mu ji komai ya ji.
To bismillah.
Ke zan ba ko ni zan yi?
A'a, ke za ki ɗanɗana, amma dai na tabbatar ai cewa zai ji ɗin yanda ya kamata.
Komai ya ji, za mu iya zuba zogale.
Ta. Dole busasshen zogale ake sawa a ita miyar zogale ko za ka iya sa ɗanye?
Eh, wasu suna yi da ɗanye, ai kala biyu ce.
Eh.
Amma ɗanyen ai yana da wahala ne.
Eh.
Wahala irin ta yanayin yadda zai fito miki a cikin miyar, ba wai wahala ta samunsa ba.
A cikin miyar, eh. Eh.
Mutane dai mu a al'adance, a gargajiyance, mun fi ganewa a samu busasshen.
Eh. Busasshen, eh.
Idan ma kana da ɗanyen kuma za ka iya shanya shi ya bushe.
Eh.
Sai ka marmashe shi. Kuma biki tambaye ni kin gan shi a jiƙe ba.
Ai ba maganar na gan shi a jike wani dole dama ai za a zo gurin, tunda ba za a ce a busan shi kawai za ka ɗauka ka sa shi ko kuma akwai wani gyara da za ka mishi.
Na'am. Za a zuba. Haka. To farko idan kika marmashe shi yanda muka gyara shi muka cire tsinkaye, kin san zogale da tsinke ai wa da ƙani ne.
Eh, yana da tsinke gaskiya.
To bayan kin tsitsince iya abin da zai iya fita, in kika gama za ki marmashe ƙasar da take ɗan ciki, kin san da ƙasa.
Da ƙasa gaskiya.
Wani yana ɗan iya zuwa. To ba wanke shi ake irin wanki kamar kana wanke kaya ba.
Kaya ba, eh.
Za ka zuba shi ne a cikin ruwa kana ɗan haka kamar salak yanda kake wanke salak.
Eh.
Kana ɗan saka rariyarka ka tato shi, ba wai hannu za ka sa ka matso ba.
Eh. Eh.
Za ka ɗan saka ka wannan, kin ga a haka ma
Kin ga shine zai sa idan akwai ƙasan ma kamar sai kiga ƙasar ta yi ƙasa ta bi ruwan, ka samu kai kuma ganyen zogalen ka.
ta yi ƙasa. Yauwa. Eh, yanzu ki kalla.
Tabbas.
To yanzu za mu zuba.
Eh. Kuma kin ga fa shi busasshen daman kamar ya fi irin shiga cikin miyar, kiga ko ina na miyar ya samu ganyen ba kamar shi ɗanyen ba.
Ya samu ganyen sosai.
Ko na baki wannan?
A eh, ko a bani.
Bari. To kin ga irin abun ba dama ko ina za ki ga akwai alamun ganye, ba kamar ɗanye ba da wani lokaci suke kamar ya tare guri ɗaya.
Yauwa, sai eh ya ta manne jikin shi ba.
Eh.
Wannan kwa dama ya riga ya saka.
Bayan an zuba zogalen yana ɗaukan wani lokaci mai tsawo ne gurin dahuwar shi?
Baya ɗaukar lokaci mai tsayi.
Eh.
In aka rage ƙarfin wutar za a bar shi ya ɗan yi kamar 'yan mintuna, ba zai wuce 5 ba.
Eh. Eh. Daga nan an gama ita miyar zogale kenan.
Daga nan an gama ita miyar zogale gaba ɗaya, saboda in kin duba babu abin da ba mu zuba ba.
Gaskiya ne. Yanzu mu ma kenan za mu ɗan jira tamu ta ƙarasa dahuwa mu haɗu da ita a teburin ɗanɗane.
Haka.
To masha Allah. Inda a kashi na farko na shirin muka yi muku miyar zogale, yanzu kuma abu na gaba da za mu yi muku shine wannan lemo na kankana. Malama Fatima, yanzu ya za a fara haɗa shi wannan lemo?
To kamar yadda kika sani, shi wannan lemon kankana da za mu haɗa, farko muna buƙatar ita kankanan mu zuba ta a cikin blender ɗinmu.
Eh. To, bari ko in fara baki wannan? Daidai na san ba dole ne ma duka ta shige ba dama.
Gaskiya.
Ragowa in ta yi ragowa ma shanye ai, mu da 'yan bayan fage.
Dama Fatimomi ne suka haɗu a teburin yau, sai Allah.
Gaskiya fa. Ita kankana za ka iya saka ta hakanta da ƙwallayenta ko kuma ana so ka cire ƙwallayen?
A'a, za ka iya zuba ta da ƙwallayenta, kin san shi magani ne ai.
Tabbas.
To don ka markaɗa da shi babu wani matsala.
Eh, ba wani matsala ba ne ba. A ƙaro ko a bata haka?
Za mu iya barin ta hakan ma, in kuma a ƙara sai ki bani a madarar
Ok, to sai me zan baki kuma? To, wannan madarar ta ruwa ko ta gari?
ko ta gari, bani duk wadda kika bani za su shiga tunda duk tafiya ɗaya za su yi.
Ta.
Bismillah.
Kuma kin san wani abu da masu kallon mu ba su sani ba, ita wannan madarar ruwan ba fa wai zalla evaporated milk ba ce ba.
Eh,
Masu kallon mu har da condensed milk a cikinta aka haɗa ta.
sosai, mu juye ko?
Eh, za a iya juye ta dama aikin ga ba wani yawa gare ta.
Condensed milk in suka ji an faɗa haka, irin madarar nan mai zaƙi, mai kamar sugar, mai ɗan kaurin nan, eh.
Eh, mai ɗan kaurin nan, eh.
So ita ce. Sai a ba mu ta garin, ita ma mu zuba ta.
Ta.
Yawwa. Saboda su ne tushen lemon ai.
Eh.
Shi yasa za a ga ina zubawa da yawa. To, gashi sai a ɗan bani shuga. Shi za ka iya zuba shi, kin san wasu ba sa son shuga.
Eh.
Dama kankana da zaƙinta, ita ma kuma condensed milk ɗin da zaƙinta.
Eh. Eh.
To ba a buƙatar ka zuba shuga da yawa, wasu ba ma sa son sa kin san.
Sukari da yawa. Eh. Kuma kin ga musamman saboda mu tamu condensed milk ɗin ba mai yawa ba ce ba.
Yawwa, sai mu zuba raisins ɗin. Ba mai yawa ba ce.
Eh. Sai inibin kenan, busasshen inibi.
Sai shi za mu eh busasshen inibi.
Idan baka samu busasshen ba za ka iya saka ɗanye ko kuma dai eh.
Za ka iya saka kowanne ma, za ka iya sakawa.
Bayan shi wannan ɗan itaciya na inibi, za ka iya saka wani ɗan itaciyan kamar ka ce ko su mangwaro ko su abarba ka haɗa a cikin lemon kankanan nan, ko kuma dai wannan Su ne abin da ake buƙata.
Wannan dai shine Aikin san hawa-hawa ne ita haɗin wannan lemon.
Eh.
Amma wannan dai shine kayan da ake buƙata a wannan lemon kankanar tamu ne da na sani.
Eh.
Sai a bani shi yogurt ɗin.
Akwai yogurt masu zaƙi, akwai marasa zaƙi.
Mm, haka.
Kowanne za ka iya amfani da shi?
Kowanne zai shiga ciki. Kin san shi zaƙin yogurt ba irin zaƙi ne da yake amsa baki ba.
Masha Allah.
Zaƙi ne madaidaici, so ba zai yi yawa ba kwata-kwata.
Eh. Haka ne.
Za mu iya cewa za a rufe.
Ita ƙanƙara ba sai yanzu ba kenan?
Eh, za mu iya zuba ta a ciki, kuma za a iya bari in an gama a zuba, amma in muka zuba a hakan ma za ta yi.
Ko mu ɗan yi biyun, mu ɗan saka kaɗan a nan, sannan in mun gama ɗin?
Sai mu in mun gama sai a daɗa haka.
Eh. Idan baka da ƙanƙara, akwai wani abin da za ka iya saka ko kuma kawai za ka iya shi haka ba ƙanƙarar?
Eh, za ka iya amfani da ruwan sanyi.
Eh.
Idan baka da ruwan sanyi, za ka iya saka ta a cikin fridge in ka gama lemon gaba ɗaya.
Eh.
Ya yi sanyi sosai, eh.
Yayi sanyi kenan. Haka ne.
Za mu iya cewa yanzu we are ready to go.
Sai mu markaɗa, amma kin juya cup ɗin bai kama ba, a'a, shi kansa jikin.
Za a markaɗa. Eh, bai ka to ai sai kin matso tun da ba ta gida ba ce.
Ai da kina haka dai kin ga sai daga ya abin nan yanzu sai markaɗa kenan.
Na'am. Eh, sai markaɗa.
To masha Allah.
Yawwa to.
Markaɗen irin mai laushi za a yi sosai ko kuma?
Haka ya isa.
Masha Allah. To bismillah, sai a juye a kofi.
Wannan ƙarar da kike ji, ƙanƙara ce wadda bata, eh, ita ce, kuma a haka ma za ki ji sanyinsa ya yi sosai.
Eh. Gama markaɗuwa ɗin nan ba. Eh.
Ga kuma kala.
Ga kuma abubuwan yau da muka yi muku, ga miyar zogale da kuma lemon kankana, wato watermelon drink kenan. Kuma dai kamar yadda kuka sani, kin ga dai ai ba za a ci miyar zogale zallanta ita haka ba.
Haka.
Dole kin ga za a nema mata mahaɗi.
Za a haɗa da a mahaɗi haka.
Tabbas mu dai gashi mahaɗin mu mun haɗa ta da miyar semo. Bayan ba laifi ba ne ba, ƙanshin miyar da ita saka cewa na ma ce miyar semo.
Tuwon semo. Ƙanshin miyan ne ya sa.
Amma ya kamata a ce nan gaba a ƙirƙiro girki a ce an yi miyar semo.
Miyar semo? To ai da ba za ta ci ba. Ke za ki fara ƙin ci.
Ai to kin san abin me ake cewa creativity ne. Sai masu girkin nan fa su ba mu mamaki fa ki ga an yi haka tabbas.
Eh, haka ne. Za su iya yiwuwa wuyarta ya ji ma.
To kin ga dai mu da tuwon semo, bayan shi tuwon semo za ka iya ci da kamar wasu nau'ikan tuwo kuma.
Da tuwon shinkafa da duk wani nau'in tuwo.
Eh.
Ai ita miya kin san ba ta da gejin tuwon da take zaɓe a ci da ita. Kowane irin tuwo za ka ci da kowace irin miya.
Gaskiya haka ne. Haka ne. Bayan kamar tuwo, ni sai na ga miyar nan fa za ta yi daɗi ma ka ci ta da kamar farar shinkafa.
Za ki iya ci.
Allah, kin ga ai irin yadda kika san wata miyar ganye haka, kuma komai da komai ba wani abu aka saka da zaka ce dole eh.
Ita miyar zogale gaba ɗayanta in kin lura ai ƙarin lafiya ce. Kuma shi kansa zogalen ai yana ƙara jini.
Gaskiya.
So za ka iya cinsa da komai abin da ka san zai ɗauki nau'in bakinka.
Tabbas. Eh, haka ne.
Mm.
To yanzu dai masu kallon ba tare da ɓata lokaci ba za mu kira mai ɗanɗane Malama Maryam, sai ki ƙaraso ki zo ki ɗanɗana mana wannan haɗaɗɗen tuwon namu da haɗaɗɗiyar miyar zogale da kuma haɗaɗɗen lemon kankanan mu.
Mm.
Dan yau na ce musu tabbas haɗaɗɗu, saboda kin san ba wai yaban kai ba fa.
Eh.
Fatimas a gurin girki fa ba wai baya ba, ba daga nan ba.
Shi yasa na ce miki yau Fatimomi ne suka haɗu.
Eh, Malama Maryam, gaskiya sannunki da zuwa.
Na haka abun ba a magana.
Ba mu manta da ke ba ai.
Yawa sannu.
Ai kwa dai.
Ga tuwon semo, miyar zogale, ga kuma lemon kankana. Da wanne zaki fara?
Mm.
To, zan fara da tuwon.
To bismillah. Na san ai tuwon nan ba zai ba mu kunya ba ne ba.
Mm.
Shi yasa kuma musamman ma dai miyar. Kin san Fatima ji nake kamar in taya mana Malama Maryam ɗanɗanawa. Ba sani ko ta kara ta bani ɗanɗana ɗin?
Ni ma sai nake jin kamar bakina za ta kai da ta ɗebo shi.
Mm. Amma fa ke gaskiya idan nake ɗanɗanawa zan yi wannan karar ba. Musamman aka yi sa'a dama.
Dama ba a loma ta farko ake faɗar.
Shi ne ai. Ai daɗin abincin ma wani lokacin aka yi sa'a aka samu abinci yayi daɗi, to tabbas ko ke ba zan baki in ce ki ɗanɗana ba.
Mm. To kar fa ta ƙara ta uku.
A'a, batta wadda ta haɗiye tukunna a hankali.
To.
A haf. Kin san na hango wani ma a bayan fage, gashi can masu kallo, gashi can gashi can, eh mana, sai lasar abin nan yake baki shi ma.
An ƙagu a zo gurin ba. Mm. Sai fa kin dakatar da ita.
A'a, ba zan dakatar da ita ba.
To shi kenan.
Zan iya ƙarawa?
Za ki iya ƙarawa. Amma Malama Maryam, kafin ki ƙara ɗin, ɗan ɗauki abin nan ɗin nan, bari in baki
Tishu ki goge hannu.
Kai wannan lomar. Kin san wani abu aka ce wai an zo gurin. Malama Maryam, gama goge hannunki a tsanake.
Goge shi a tsanake.
Sannan ki ɗanɗana mana shi kan shi lemon. To, ba ni tishu ɗin. To Malama Maryam, yanzu ki ɗauki lemon nan ki kalli masu kallo ki ɗanɗana ki gaya mana ya kika jima gaba ɗaya abincin ya kasance. Malama Maryam, kin haɗiye?
Na haɗiye.
Yanzu ya batun tuwo, ya batun lemo?
Gaskiya tuwon nan yayi daɗi. Miyar zogale.
Lemo kuma fa?
Ai gaba ɗaya. Gaba ɗaya tuwon ya wallahi kin san me?
A ciki?
Ni fa miyar zogale bata dame ni ba.
Eh, amma yau.
Amma wallahi ni dai da na ci wannan sai na ji ina son ta.
Masha Allah.
Miyar zogale nan gaskiya yayi. Ban ɗan ƙara lemon sai in faɗi ya yake.
Malama Maryam, ke yanzu ba zan ce miki ki ba mu maki ba, abinda za a yi ki ɗauki da lemon da tuwon ki tafi. Zan biyo ki da wannan ma an ƙara miki gaskiya.
Duka an bar miki.
Dan na ji daɗin da kika yabi wannan girkin namu duk gaba ɗaya.
Duk gaba ɗaya? Ni ba za a ce na bada maki ba?
Ai makin kin riga kin bayar, amma maki nawa zaki iya bamu?
A kaso nawa?
Kawai ki kintaci ko ma nawa ne ki bamu.
Ai ban san ko 100% ba ne ko 10%.
Ai kawai ko amma ko a dubu ne ma, ke kanki wani maki kika ga ya dace da mu.
To gaskiya a yi shi a 100%.
Masha Allah, maki nawa kika bamu?
A ni 100 ɗin ma gaba ɗaya zan iya bayarwa.
Fatima, ina ganin mu tafa wa kanmu fa.
To sai mu tafa ai.
Mu ɗan tafa Za ki iya tafa mana.
Ni ma zan iya tafa.
To Malama Maryam, mun gode ƙwarai da gaske.
To ni ma na gode.
To masha Allah. Malama Fatima, kin ga dai yanda fa Maryam ta yabi girkin nan namu, saboda dama na san ba zai ba mu kunya ba.
Haka. Ai tunda na ga ta kasa tsayawa da cin tuwon.
Eh, ai na ji daɗin yadda ta ɗanɗana abinci da kuma kin ga yadda ta ba mu maki ta yabi girki, tabbas abinci yayi abin da ake buƙata.
Ai kwa dai. Haka.
Kuma kin gani ma yanzu Malama Fatima, kafin na ce ki sallama da masu kallo. Ni sanar kamar ake baka cin tuwon semovita ko?
Ito bai dame ni ba, amma dai yau saboda wannan miyar zan ɗan so in ɗanɗana.
Eh. A'a, ai masu kallo ta riga ta bada ansa, ke ba ka cin tuwon semovita?
To ai ban ci ba za a gane ya girki na yake ba.
Ai shine amfanin mai ɗanɗanon, ai ta riga ta gama faɗan komai in gaya miki.
To ba damuwa, ai tunda ke ma sunan duk ɗaya ne, na san in kika ci duk ɗaya ne.
Kin haƙura kin ban mana? Shikenan, masu kallon mu mun gode a madadin ita Malama Fatima. Malama Fatima, sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, na ji daɗin yadda muka kasance da ku ta cikin wannan shiri na Akushi da Rufi a tashar Arewa 24. Don haka zan ce ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin taku ce.
To masha Allah, masu kallon mu, a madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Fatima Abdulkadir Kurawa, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin danganin abin da za mu kawo muku. Kuma idan kuna so ku sake kallon wannan shiri da ma kuma shirye-shiryenmu na baya, za ku iya kallo a manhajar mu ta Arewa 24 on Demand. Kuma idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma turo gudunmawarku, za ku iya neman mu a shafukanmu na Instagram da kuma na Facebook na Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.